Sinima a arewacin Najeriya labari ne mai ban sha'awa wanda ya fara da sinimar tafi da gidanka kafin a fara gina tabbatattun gidajen kallo na dindindin. Wannan harka ta samo asali ne tun lokacin mulkin mallaka, inda Turawa suka yi amfani da ita a matsayin makamin yaƙin propaganda, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Akwai zamanin majigi da dodon bango, wanda kafin a fara gina gidajen sinima na dindindin, sinima ta zo ne ta hanyar motocin tafi da gidanka na hukumar fina-finai ta mulkin mallaka, wato Colonial Film Unit. Waɗannan motoci ne masu ɗauke da injin haska fim, projector da lasifika, suna zagayawa garuruwa da ƙauyuka. A ƙasar Hausa an san wannan kallo da sunaye guda biyu. Kaga dai akwai majigi, wanda aka samo daga kalmar Turanci ta magic, mai ma'anar sihiri, saboda yadda mutane suka kasa gane ta yaya hoto yake motsi a kan ƙyalle. Ana kuma kiransa da dodon bango, wato ma'ana aljanu a jikin bango, saboda yadda mutane suka yi mamakin ganin hotuna suna magana da motsi a jikin bango cikin duhun dare. Ginin gidajen sinima na dindindin ya fara ne a ƙarshen shekarun 1930, musamman a manyan biranen kasuwanci da mulki kamar Kano da Kaduna. Akwai Rex Cinema da ke Kano, wadda aka gina ta cikin 1937. Wannan shine gidan sinima na farko da aka gina domin kallo a arewacin Najeriya. Yana nan a unguwar Sabon Garin Kano. An gina shi a can ne saboda ya zama nesa da tsohon birni, domin a lokacin hukumomin gargajiya da addini ba su cika amincewa da harkar sinima ba. Ana kallon ta a matsayin sabon abu ko abin da zai ɓata tarbiyya. Akwai kuma Palace Cinema, wadda aka gina ta cikin 1952. Wannan ita ce gidan sinima ta farko da aka gina a cikin tsohon birnin Kano kusa da cikin jama'a. Gina ta ya jawo cece-kuce da tirjiya sosai daga wasu malamai, har aka bayar da fatawar shiga ciki haramun ne. Amma daga baya ta zama babban wurin taron matasa da shaƙatawa, har ma da gudanar da bukukuwan siyasa. Akwai kuma El Duniya Cinema. Wannan gidan sinima ya shahara ne saboda mummunar gobarar da ta faru a cikinsa a shekarar 1951, inda mutane sama da 300 suka rasa rayukansu. Wannan babban rashi ya tsoratar da mutane da dama, inda wasu suka kira lamarin a matsayin gargaɗi daga Ubangiji, wanda hakan ya sa aka ɗauki tsawon lokaci ana fargabar shiga gidajen sinima. Akwai Eldorado Cinema da ke Kano. Wannan gidan sinima ya shahara a wajen nuna fina-finan Indiya. Waɗannan fina-finai sun samu karɓuwa sosai a wurin Hausawa saboda kamanceceniyarsu ta fuskar al'ada, kamar kunya, tufafi da aure, waƙa da raye-raye. Wannan shaƙuwar ita ce silar kafa masana'antar Kannywood a yau. Wato a biranen Kaduna da Zaria an sami shahararrun gidajen sinima kamar Scala, Tudun Wada da kuma The Royal, wanda daga baya aka mayar da shi coci. A Zaria ma akwai Rex Cinema, wanda ya kasance matattarar ɗaliban jami'ar ABU da ma'aikata. Waɗannan gidajen sinima ba wajen kallo kawai ba ne, sun zama wuraren haɗuwar jama'a daban-daban. Ga manyan abubuwan da mutanen arewa suka fi karkata zuwa gare su. Wato sun fi karkata zuwa ga fina-finan cowboy, westerns, irin su fina-finan John Wayne sun yi tasiri sosai wajen nuna jaruntaka da faɗace-faɗace, har ta kai matasa suna kwaikwayon shigarsu da takun tafiyarsu. Waɗanda suka canza fasalin nishaɗi kuma tasirinsu ya sa mutane suka fara koyon yaren Indiya ta hanyar jin waƙoƙi, kuma hakan ya shafi yadda ake rubuta littattafan soyayya na adabin yanar gizo, Kano Market Literature. Gidajen sinima sun zama dandalin da jam'iyyun siyasa irin su NEPU da NPC suka yi ta amfani da su wajen taro da kuma nuna fina-finan farfaganda don wayar da kan mutane game da 'yancin kai. Daga ƙarshen shekarun 1980 zuwa shekarun 1990 gidajen sinima suka fara durƙushewa. Dalili, zuwan kaset-kaset na gida ya sa mutane sun fi son su kalli fina-finai a cikin bidiyo a cikin gidajensu tare da iyalansu. Sannan kuma ƙaruwar fafutukar addini ta sa an fara kallon gidajen sinima a matsayin wuraren alfasha. Sannan kuma tsadar kula da gina da gine-ginen da kuma rashin wutar lantarki. A yau waɗannan tsofaffin gidajen sinima an ruguza su ko kuma an mayar da su rumbunan ajiya.
Masallatai ko kantunan kasuwanci. Duk da haka, tarihin waɗannan gine-gine da tasirin da suka yi a zukatan mutanen wancan zamanin yana nan a matsayin wani muhimmin sashe na tarihin ci gaban fasaha da al'adun arewacin Najeriya. Su ne suka shimfiɗa harsashin da masana'antar fina-finan Hausa take kai a yau.